Muka mai da hankali muka yi bincike, bincikenmu zai yi amfani. Hajiyar nan lokacin da ta leƙo muka yi magana, da na ɗan sunkuyar da kaina, jini na gani a gaban akan ɗan yatsanta.
Lallai ni ma.
There must be a problem somewhere around the corner.
Wannan haka ne.
We have to do something.
Wannan haka ne, lallai ni ma ban yadda da hajiyar nan ba, don lokacin da muke magana nan ta fito, na ga alamun rashin gaskiya tattare da ita.
Ok, ka gani ko?
Na gani yallaɓai, dan yadda take bayani ya nuna lallai in muka ci gaba da bincike za mu iya ganin abin da ya tura buzu naɗi.
Good. Na gode ma. Je.
Alright, sir.
Dan Allah, dan Annabi. Kada ka tafi ka bar ni a cikin wannan yanayin. Ka taimaka, Zax.
Na miki alƙawari ba zan tafi in baki a cikin wani yanayin ba. Za mu gudu tare, za mu tsira tare.
Na gode, Zax.
Na ji kamar rufe gate ɗin gidan nan. Anya ko mai gadin ki bai dawo ba?
To mu je mu duba ma.
So mu je mu duba.
Detective Ahmad, as earlier introduced. Yanzu mun zo ne da wani suspect da muke so mu yi bincike a gidanki. Za mu iya shiga?
Bari in je ɗauko kafet ɗin can wannan. Na ɗauko kawai sai a naɗe shi, in masu shara sun zo kawai sai a ba su kawai sai su jefar da shi.
Sorry.
Gashi nan. Gashi nan.
Ajiye a nan gefe, ajiye a gefe. Ina mukullin firijin nan?
Ko me saka da makullin freezer nan?
Ina ruwanki, ina mukullin firijin nan?
Kaga, ga wannan kuma zai fara gidan nan.
Ke barin gaya miki, ke ce kwakwalwar ki karama kuma memorin kanki baya ɗiba da yawa. Wallahi ga wannan ba zai yiwu ki gaya mu wai za a rufe ta ko za a ba wani mai shara ko me, a cikin nan za mu sata. Ko a dukunkune wallahi sai mun sata a cikin nan.
Kaga, wallahi ga wannan ba zai kwana gidan nan ba. Ni na gaya maka ga wannan ba zai taɓa kwana cikin gidan nan ba.
To shikenan, tunda musu zaki mun, wallahi tallahi zan tafi in bar miki ga wannan. Ina yake?
Yana cikin drawer nan.
Ina jin ki. To kin ji dai abin da yake damuna. Wallahi akwai wata mata da ake kiranta wai uwar ɗaki na. Idan ta kira shi a waya, hankalin shi baki ɗaya karkata yake ya koma kanta.
Ba na samun zaman lafiya.
Ni ba wanda ya gaya muku. To wai me ma zan je yi a wajen?
A'a, ki taya ni hira ne, mu dan sha drink, ki dan taya ni hira, ai ba wani abu ba ne.
Ok, dama ka ɗauke ni karuwa ne? To gurin shi ashe dama ɗan iska ne ko? Kai ka san da haka amma shine ka tafi ka bar ni. To ni ka zo dan gaskiya ni ban
Ka ce wurin meye? Kar ka ƙara kama irin wa'annan. Barin gaya maka. Daman kara na muku daga kai har ita. Ni ba na san wa'annan busassun matan ma. Yar kankanuwa da ita jibe ta.
To yanzu kika kore ni sai dai koma bakin korrafa ko ni ora rasa abin da zan yi.
Kar ka ƙara kama ita, na gaya maka, in ba ka kai ma faran fita harkar kafa. Tangaran fita harkar kafa.
Eh? Ke ma ki insha Allah sai kin gani. Ta ji nan ya ko jahannama ta cika wallahi sai an saki arzab. Eh? Ki tsaya ki ƙarshen ki ba zai kyau ba.
To in gaya miki dai iri irin tarkon da matan nan ta naɗa mu. Allah ne dai kawai kuɓutar da ni. Amma in da ba dan haka ba, da ba san yadda zan yi ba. Amma ko lalle in har maganar nan da kike gaya min na zancen mijin nan naki gaskiya ne. To gaskiya fa zai iya yiwuwa. Shi ma ɗin ina gani kawalcin take tura shi yake.
Kawalci?
Sosai ma kuwa.
Ni abin da yake bani mamaki, mutane sai ki gansu daki daki, dandali dandali suna zama, ba abin da suke ɗaukowa sai maganar mutane. Yanzu ki dubi dai abin da yake faruwa, wai a ce in ka zo kana neman mace da wani abu na banza, to a nan sai kaga ka zauna lafiya. Amma in ka ce aure za ka yi ka raya sunna, to ga baki ɗaya sai ga ido ya dawo kanka, babu wanda ake zama a dandali a ce ɗan iska ne ko a ce wani abu, sai wanda ya ce wai zai aure. Abin na ban mamaki.
Ai bari in gaya maka, ni aure na da kai babu wanda ya isa ya hana. In Allah ya zai tabbata to sai ya tabbata tsakanina ni da kai.
Mutu ka raba ko? To amma in tambaye ki mana, da Allah kin taɓa ganin wanda aka ce yunwa ta kashe shi, zalalinta, tsurarta yunwa ta kashe mutum?
Ina fa, ban taɓa gani ba.
To, ni to abin da yake ban mamaki kenan, wai dan dai babu ni da aikin nan shikenan, kuma an ɗan yi karatun nan, aikin nan kuma zai fito a hankali, amma sai ki ga baki ɗaya ido ya koma kan mutane.
Sosai ma, babu wanda ya isa ya hana auren nan, ina tabbatar maka.
To kin gani ba wanda ya isa ya hana wannan auren.
Sai ni nan ubanta.
Sanda za. Sanda za. A'a, baba hankali mana. Haba tsoho, kar ka ji mata ciwo mana. Wannan dukan da ka kai mata har na razana, ai ni da ni ka kama wannan dukan ai da ya fa ai.
Kai ka sa hana sallah, ka kafa gemu tsir, ka zo mun ƙofar gida wai ka zo wajen yata, har kana wani cewar ba mai hana auren nan, to ni zan hana, bari in gaya maka.
Wato tsoho na ga dai halamar so kake in saka ido na a cikin idonka mu yi magana. Ni na ga ta yarsa da kai ne ai, ka kalli gefe in kalli gefe ai magana. Ashe kawai a fito ne, to shikenan bari in fito ma a mutum. Gaskiya zai ka ƙara dukanta, in kuma za ka dake ta ka bari sai kun je uwar ɗaki, dan ko daga falo na ji sai na yi magana.
Ni da yata kake samun dokan dukanta? Ai wallahi in dai za ta tsaya da irinka fitsararren gari, wallahi sai na yanka ta ma in ga abin da za ka yi.
In ka ce ni ma masoyiya ta ce dan tana so na. Tana so na kuma menene magana wani ya ta ni tana so na, da ka cire mata so na a zuciyarta ne, duk abin da zaka mata a matsayinka na mahaifinta za ka yi, amma ba za ka cire mata wannan sannan.
Mara kunya irin ka, fitsararre a garin nan, har kana wani tsuguna, to tsuguna ka sai me ya haifar tsuguna?
Saboda nama 'ya'yan mutum nawa ciki.
Wasan iyakansu ai Allah kaɗai, ai ko kai ɗin nan.
Duk dai abin ka tsoho baka isa ka ce wani ya ajiye na ɗauka ba, kuma ƴar ka aurenta zan yi, in kuwa aurenta zan yi ba zan ji kunya zuwa ko da gaban limamin garin nan ba ne in faɗi wannan magana, saboda sunna ce da ta ma'aiki. Kuma abin da nake so ka sani, wallahi tallahi rabo na kawo kisa, ko babu tauhidi ne tsoho.
To ko za ku ɗauke ni ne?
Ni ba zan dace gaba.
In tabbatar da ka buga tambari a rashin kunyan ka garin nan.
Me ya faru? Me ya faru?
Ba baba ba ne?
Ya miki me?
Ko da gana da zakari, ko ya fara duduka na haka kurin ba abin da na masa.
Wani zakari?
Zakari dan gidan Malam Tijjani.
Ke ma ba ki jin magana. Ba ya raba ki da zakarin nan ba? Ba ya raba ki da zakarin nan ba? Dole sai da zakarin nan zaki rayuwa ne?
Saboda haka abin da ni nake so ka gane shi ne, a matsayina na sirkinka ya fi kyau mu ci gaba da yar kunya.
To bari in gaya maka, ni jini na ba kai.
To shikenan.
Kar ma ka ɓata lokacinka.
Amma wannan dukan da ni ka nemi duka, dan Allah ka dake ta a ciki.
Bari je in ci gaba da dukan tanga abin da za ka yi. Mana kunya.
Ni ma fa ban taɓa iya rayuwa ba tare da Zakar a rayuwa na ba. Ku bannan aure shi mana, menene dan Allah?
Amma ke ma ba kya jin magana.
Wallahi tallahi.
Me faru? Me faru, malam? Me faru? Ka yi haƙuri.
Ina raba ki da wannan yaron.
Yi haƙuri.
Ina raba ki da wannan yaron.
Kar ka manta fa baba, lokacin fa da aka ka auri Umma fa babu wanda ya hana ka fa, amma lokaci ɗaya zaka takura mu akan mijin da nake so zan aura.
Abin da yake tsorata ni, kin ga tun safe sai da na zo wajen zaman makoki ne ana raba abinci, na ci wallahi tallahi ba abin da na ci da kika ganni a nan wajen. Ballantana ma a fara tunanin wai kuɗin sadaki. Shi na fara tunanin akwai wata gonar kakanmu, ko ita zan je in siyar ne kawai.
A'a. To kar ka damu. Yanzu abin da nake so da kai, kawuna ya siya min wata daman sarƙa ta gwal. To yanzu zan bayar ka siyar, idan har ka sai da wannan sarƙar ka kawo sadaki na, in har ma kuɗin ya ragu za ka iya siyan wani abu a cikin kayan aure na ka kawo mini.
Yanzu saboda Allah ke ki ɗauki kuɗin sarƙar ki ki bani. Yanzu wani ya ji ma sai ya ci ai ba san ki nake ba.
To in banda abinka ba mu mun san muna son junanmu ba, kuma ai babu wanda ma zan faɗa ma. Ko ba haka ba?
Ina ga zancen kake so. Na ce maka babu shara cikin, me zaka shiga gida na yi? Ban gane me kake nufi ba ma yanzu.
Hajiya, ba faɗa ba ne, masu kwashe shara ne.
To sharan nan na ce ba za a kwashe ba, ni sharan nan dole aka ce sai an kwashe ne? Ha! Ban ga dalili ba. Gidanka ne ko gidana?
Damuwa mun san hanyar.
Kun gane gidan da kuka shigo.
To Hajiya, ɗazu fa da muka zo mun zo ƙaramin investigation ne, amma yanzu kuma mun zo da search warrant saboda wani abu da muka gani ba mu yarda da shi ba.
Malam, dan Allah kar ka mai da ni wata ba gidaje mahaukaciya. Waya za ku dinga min zirga-zirga a cikin gida ne? Kun zo ɗazu, kun zo yanzu, me kuke nufi ne? Me kuka mayar da ni ne? Ban fi bayyance ko ba. Kun kusan wannan gidan waye? Gidan fa general ɗin soja ne fa. Ƙwarai kuwa.
Hajiya, ko kin san laifin wanda za a zo da search warrant amma ya hana a shiga gidan shi? Kar ki kuskura. Detective, Zo ka shiga ciki ka duba mana ko ina da ina.
Sir.
Ka gani?
Dakata, ni fa ina da baƙo a cikin gida ba.
Ɗazu da muka zo wancan investigation ɗin na ga carpet a wajen nan, amma yanzu da muka dawo sai na ga babu. Ko kin shiga da shi ciki?
Da ba carpet a nan, ba ma wancan ne kawai carpet a nan, ba komai, ba komai a nan.
Ko dai kin shiga da shi ciki?
Malam, nace maka babu carpet, wai ni gidanka ne ko gidana? Ni gidana duk marbles ne. Dole sai an kawo carpet, ce maka ne babu carpet, ga ta inda carpet yake. Ba carpet a gidana.
To ya yi daidai. Ya yi daidai.
Sir, I have searched everywhere, sir. Amma ga abin da aka samu, bindiga aka samu, sir.
Bindiga?
Bindiga, sir.
Ya aka kuma bindiga a cikin gida ne ake yi da ita?
Kada ka ban kunya mana, cewa kai detective ne. To kuma duk wanda yake wannan aikin ai mai ilimi ne. Ko ka manta mai nace maka? Nace maka nan fa gidan general ne fa na soja.
Kin tunatar da ni, kin tunatar da ni, haka ne. To faɗan haka da kika yi sai na ga ni ma ina so in haɗu da general ɗin. Yana ina ne?
General baya nan.
Baya ne? Ina ya je?
Nace maka general baya ne, ya tafi Abuja meeting.
To gaskiyar lamari ina so in gan shi.
Cewa maka ne fa ciki fa ina da bako fa.
Bako? Ina yake bakon?
Ina ciki.
Ko zan iya ganin shi?
Ni har yanzu ban yarda da gidan nan ba fa. Because there is something fishery going on around here.
Me ka gani ka faɗi haka?
Saboda yallaɓai, da jinin nan da ka dangwala da kuma hotunan da na dudduba na janar ɗin nan da kafet ɗin da yake wajen aka ɗauke, ya nuna lalle akwai wani abu yana faruwa a cikin gidan nan.
Correct. Ni ma na yi wannan tunanin, amma kar ka damu. We'll get to the roots of everything. Soonest.
Okay, sir.
Soonest.
Okay, sir.
Sun tafi.
Sun tafi. Ban fahimce ka ba. Ya aka yi gawa ta koma fruit?
Lokacin da detective ɗin nan ya zo, kin san ina laɓa ina jin ku. Kawai sai zuciyata ta bani cewa lalle lalle zai ce na sanya game a cikin firijin nan. Shi ne ɗauke gawa. Kin gana? Ashe ƙofa ce tana ɓallewa. Shine kawai na zaga na saka ta a baya.
Yanzu ina ka aje gawa? Kaina ne ya kunce.
Da na fita ta baya na ga wasu mota guda biyu. Akwai Anaconda baka, akwai Hennessy. Kawai sai na saka ta a buɗin Hennessy saboda kin Hennessy ya buɗe.
A yanzu.
Na gaya miki yana buɗin Hennessy, ash tana nan a baya.
To aka ka samu kulli?
A lokacin da nake goge-gogen nan sai na ga kin a wajen dining table, sai na ɗauka ashe zai mana amfani. Kin ga ba mu da dogon lokaci. Wannan kayan da kika sa ba za su baki ba ki gudu ba ba. Ki je yanzu ki saka kaya wanda za su baki ki gudu, sai ki fita. Ki buɗe mana ƙofar gate, ki batta a buɗe kawai. Ni kuma zan je yanzu in saka, in ya so sai mu fita.
Yanzu ba matsala. Ka san menene? Bari ma shiga ɗaki tunda ba mu da lokaci. Ina ɗakin da muka kwana? Tsaya. Tsaya ka ji dan Allah.
Tsaya ki ji, kin buɗe gate ɗin?
Na buɗe gate.
Ba kowa.
Babu kowa a gurin. Sai dai na ga wata siyana, ban san ko na waye ba fa.
Amma tsaya ki ji. A bare kowa a gate ɗin zan iya fita.
Ban gane ka fita ba. Kaga, dan Allah kada ka gudu ka banni. Dan girman manzon Allah kada ka gudu ka banni. Dan Allah kada ka gudu ka banni.
Kar ki damu.
Dan girman Allah.
Na ce miki ki tsaya a can.
To ina za ka je ne kana ce in tsaya? Ban gane in tsaya ban tsaya ni ne.
Shoot him!
To, kaɗan ka gani a duniya kake, yanzu kuma ka koma ga Allah, za ka je ka haɗu da shi.
Hajiya.
Na'am.
Ina ce saurayinki ne ya mutu, kuma sai na ga farin ciki kike. Me dalili?
Dole ne in ji daɗi kuma in ji farin ciki a cikin raina. Wannan ba saurayina ba ne. Wannan ɓarawo ne. Tilasta ne yayi na gabatar muku shi akan shi matsayin saurayina. Amma shi ya kashe mijina General.
Shi ya kashe General? Ya aka yi to ya kashe mijin naki? Ba ni labari.
Ko minti 10 bai yi ba da shigowar mijina cikin gida. Sai wani ɗan iskan ɓarawo ya shigo cikin gida har falo da bindiga a hannunsa. Ya ce in tattaro mishi gwalagwale na.
Ni ko na tsorata na tashi don jin tattaro gwalagwalai in bashi. General ya ce ba zai yi ba. Garin General ya kai mar duka. Shi kuma da bindiga a hannun shi sai ya harbi General a wuya. A take General ya mutu. Bayan General ya mutu, sanda ya mun faɗi sau uku kafin shigowar ku kes ɗin mai gadi.
A'a. To amma Hajiya, baki sanar da mu ba, ko menene dalili? Kuma me ya kai gawar mijin naki har cikin boot ɗin mota?
Ranka ya daɗe, ya zan yi in sanar da ku? Yalla ba. Ai sai wawa ne yake musu da mai bindiga a hannunsa. In ba hawa ba, wa zai musu da mai bindiga a hannunsa?
Correct, correct. Haka, haka. Thank you.
Ko za ki maimaita abin da kika faɗa ɗazu?
Sosai ma kuwa.
Yanzu ai komai ya wuce tun da shi wanda ya aikata laifin ya riga ya mutu.
Gaskiya ne, aikin gama ya gama. Amma Allah ya isa tsakana da wannan azzalumin.
A'a, ba kuka zaki ba, ki haƙuri. Duk da dai na zo zaki bacci na takura miki.
Hawa Allah bai. Na ni ina hankalin yin bacci a cikin yanayin da nake ciki.
Shi ke. Hajiya, I'm set to take my leave.
Wannan wani irin ɗiban albarka. A cikin tsohon daren nan ka shigo min gida kana gardi? Ka shigo min har ciki? To bari in gaya maka. Idan ba za ka fita ba, wallahi zan kira military su fita da kai.
Hajiya Halima, kwantar da hankalinki. Kin ga mutuwar mijin nan naki ba harbin sa aka yi ba. Amma kuma zancen da muka yi da ke ya sha bamban da abin da kika faɗa.
To duk wani abin da kake buƙata in gaya maka. Ka zo ɗazu, ka ƙara zuwa ɗazu, kuma ka zo yanzu ka hana ni bacci? Duk wani maganganun da yake mi da kai mun yi. To yanzu me kake so da ni? Me kake so da ni? Ina jin ka. Shikenan, to yanzu me kake so da ni? Gashi ina jin ka, ina jin ka.
Hajiya Halima. To kin ga daga wannan bayanin da kika yi ma mun san cewa kes ɗin nan ya zo ƙarshe. Ina kuke? Hajiya Halima, ya na ga jikinki ya yi sanyi. Yanzu dai kina da tabbacin kes ya ƙare ko? Na haka ki miƙa wuya kawai. Detective.
Sir.
Za ku koma waje ka jira ni. Saboda ina sauraron a aiko min backup ɗin.
Alright, sir.
Zauna Halima. Saboda duk abin da kika ce zaki akwai jami'an tsaro sun kewaye gidan nan. Kuma ina lallaba ki akan wannan kes ɗin saboda matsayinki na mace. Amma yanzu duk abin da kika ce zaki, to ki tabbata mun riga mun san laifinki. A sa su a mota. Kai kuma ka zauna a gidan nan ka jira ni, kar ka je ko ina. Na gode, yallaɓai.
Haba uwar ɗakina, ya zaki min haka?
To, Halima, ba yanda za mu yi, asiri fa ya riga ya tonu. Kawai mu yi haƙuri.
Wuce mu je. Let's go. Sa su a mota.
Allah, Allah, Allah na gode ma. Allah na gode ma da gaskiya ta yi halinta na fita daga cikin wannan kangin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mu shigo mana. Sannu sannu da zuwa. Lafiya ƙalau. Daga ina haka?
Alhaji muna tambaya. Allah ya mutu da shi
Eh, nan ne gidan shi mana. Ah. Ku zo gurin shi ne? Gashi kuma baya nan, ya fita wallahi.
Amma ba wani abu ba ne.
Haka faɗa mata. Faɗa mata me ba.
Muna gidan uwar ɗaki na ne. Wani ya zo ya faɗa mana cewa wai an harbi Zakari.
A'a.
Ana tunanin ma.
A'a, ku tsaya ku ci. Ba fa zakarin nan gidan ba ne. Kila kun yi mantuwa ne.
Hajiya, ke fa da muka zo sai da muka yi tambaya, ba mun shigo kai tsaye ba ne muka tambaya. Ka ce mana eh ne.
Ina zaune ya zo faɗa mana cewa har an same shi a zuciya ne ma gudan jini yana.
Zakar mijina? A'a, ku tsaya ku ji. Ba dai mijina ba, dan Allah ku bari, ba na so.
Wani baƙin jini ba yana ta fitowa da wani farin ruwa.
Yanzu ma ina ga an ce ya mutu ma kan ya zo mai ba faɗa mana. Ya mutu, Allah ya ji kanshi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Wallahi ba mijina ba ne. A zai dawo an jima. Wallahi ba mijina ba ne, na Allah na annabi ne na.
Mu za mu tafi.
Wai wallahi ta ma ku taimake ni.